Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi dangane da wannan attanjim ɗin da ya zama haramun, saboda ya ɗan zama mana shine abin da za mu cika da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace mun tashi da safe a Hudaybiya, sai aka kwana ana ruwa. Aka tashi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu kacici kacici, ce atadruna ma qala rabbukum, kun san abin da Ubangiji ya ce yau? Suka ce Allah da manzonsa suka fi sani. Sai ce Ubangijinku ya ce asbaha min ibadi mu'minun wa kafir. Yau duniya ta wayi gari daga cikin bayina akwai kafiri akwai mumini. Duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mun sha ruwa mun samu ruwa da falalar Allah da rahamar Allah, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana ruwa, ya ce wannan mumini kenan. Ya ce kafiri kuma shine duk wanda ya ce an yi ruwa saboda tauraro kaza, ya ce to wannan shine kafiri. Daga nan ne aka gane ashe camfin alaƙar ta abubuwan da Allah ke yi da tauraro kafirci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minun wa kafir. Ai kun san kafir ko? Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum, wancan kafir din wani irin kafir ne? Ai asalin kafir ne lamba ɗaya ko? To shine anan ma. Wannan ya nuna cewa ashe camfin faruwar abubuwa da taurari kafirci ne. In ka yi tsammani cewa wani tauraro yana da tasiri akan yadda Allah ke gudanar da abubuwa, to wannan abun kafirci ne. Me yasa? Shine raba mulkin Allah ne. Ka ba Allah kashi 100 sai ka ba shi kashi 95, sai ka ɗauki 5 ka ba tauraro. Shi ko Allah ko min ƙarancin abin da ka ba wani ba shi ba, in dai a cikin tasarrufinsa ne na rububiyya ko uluhiyya, to wannan abun ya sa ka kafurta. Ina fata ana fahimta da kyau. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi ibn Abbas wanda yake cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, Albani ya inganta shi, ya ce man tabasa ilman minan nujum, duk wanda ya koyi wani ilimi na ilimin taurari domin ya rinka bugun ƙasa ko tsubbu ko yanke neman sa'a da shi, iktabasa shu'batan min sihir, wannan ya ɗosano wani abu na ilimin tsafi, zada ma zada, duk yawan abin da ya yi gwargwadon yawan abin da ya ɗiba wa kansa. Duk wannan kuna ji Annabi sallallahu alaihi ya kira shi sihiri. Sihiri kuma walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa as-sihr innama nahnu fitnatun fala takfur. Haka kafirci ne sihiri. Al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad da isnadi hasan, kamar yadda Shu'aib Arnaut yake cewa Allah ya ji kansa, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace thalathatu la yadkhuluna al-janna, mutum uku ba za su shiga aljanna ba, mudminu khamrin, wanda ya dawwama akan shan giya ya ƙi tuba ya ƙi denawa, da shan ƙwayoyi, dukkansu ba shine abin da ke bugarwa ba, wa qati'u rahim, da wanda ya yanke zumunci kuma ya ƙi ya gyara har ya mutu ko aka mutu, wa musaddiqun bisihir, da wanda yake gaskata matsafa, wanda ke gaskata irin waɗannan abubuwa na zodiac science. Haka dai a taƙaice bari mu yi wa abin ɗauraya. Ilimin taurari ya kasu kashi biyu, akwai na halal akwai na haram. Na halal shine na wabin najmi hum yahtadun, shine na wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Irin wanda dan adam zai yi bincike ta hanyar ilimin kimiyya domin ya gano abubuwa domin amfanin tsarin addini ko tsarin rayuwa, wanda amma bincike ne na ilimi ke sawa, ba ɗorawa akan sa'a ko ɗorawa akan camfi ko ɗorawa akan ƙarfin tasirin tauraron ba. A'a, sai dai tauraron ya zama alama ce da aka saba, in aka ga tauraro ya yi iri kaza to alama ce ta cewa za a yi abu kaza. Wannan bincike ne na sanin yanayi, wannan ya halatta babu laifi. Da kuma abin da zai sa a gano alƙibla ko a gano wani abu na addini, wannan duka ya halatta. Bangare na biyu na haram shine yin amfani da ilimin taurari domin gane sa'ar wane da faduwar wane.
Akwai lokacin da waɗansu tashoshi na gidajen rediyo suka rinƙa yin hira da waɗansu irin waɗannan, ba sai na faɗi tashar ba, don har na kira wasu daga cikin ma'aikatan nake ce musu wannan abin da ake kafirci ne da kuke kiran wani. Ba zan manta ba, a lokacin aka tambaye shi aka ce ana yin takara tsakanin matan nan, matar Bill Clinton da wani na yanzu nan, aka ce wane ne zai ci tun a wancan lokacin? Sai ce ai Hillary Clinton ita za ta ci, ita za ta ci, eh, ita za ta ci. Ana yi ko sai Ubangiji na sai karyata shi. Sai na ce to ina ce kun ji, ku kira shi ku ce masa dama na ce ƙarya yake yi, yanzu ya zai tabbatar? Yanzu da Allah ya sa wane ya ci, ya sa tauraron ya canza, ya ɗauko ta ya bata in zai iya. Ashe ba su iyawa. Saboda haka ba wanda yake juya wannan duniya sai Allah. Ka yi itikadin cewa akwai wani da ke taya Allah, ko akwai wani da Allah ya bashi cikin taurari wanda zai nuna sa'ar wane da rashin sa'ar wane, da faruwar abu kaza da rashin faruwar abu kaza, ƙarya ce. Sannan ku gane daga ƙarƙashin wannan ne malaman tsubbu duk suka shiga ciki, daga ƙarƙashin wannan ne malaman duba suka shiga ciki, daga ƙarƙashin wannan ne waɗanda suke yin kara-kara domin a gane wane ne ya yi satar abu kaza duk suna ciki. Duk 'yan tanjim ne, haramun ne. Idan aka yi sata kuma babu wani abun da ya bayyana, na rantse da Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kuma duk yadda ka yi, wallahi sai dai ka yi amfani da alamomi na wa alamat. Wannan kuma ilimi ne na bincike ta hanyar yadda ake iya gane mai laifi. Wannan kuma kowa ya amfani da tauraro ba, in ka samu mutumin da ya karanta criminology, yana ganin mutum mai laifi yana iya ganewa. Wannan ko ba harkar taurari ba ne. Amma a gane wani ilimi wai don an yi kaza ya faɗi akan wane, wane ne ya sata, a sake ya faɗi akan shi, shi ya sata, ƙarya ce, aikin shaidanu ne. Don haka duk mutumin kirki ya nesa nesa da waɗannan. Abin da muka kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.